Fa qul hasbi Allah, ce ni hasbi Allah la ilaha illa hu, ce ni hasbi Allah la ilaha illa hu. Allah ne kaɗai mai shi da ba wani macancancin bauta sai shi. Alaihi tawakkal, gare shi kaɗai nake wakala, wa huwa rabbul arshil azim, Allah shi ne ubangijin al'arshi mai girma. Malamai sun ce, aka ce ku duba yadda Allah ya ce, fa in tawallaw, in duk mutan duniya sun ce ba sa son ka, sun juya maka baya, fa qul hasbi Allah, shikenan ku je ku zaman ku, hasbi Allah, Allah ya ishe kuma la ilaha illa hu, ba wani cancancin bauta sai shi. Sannan alaihi tawakkal, a gare shi kaɗai nake wakala. Don haka wannan hasbi Allah, duk wani abu da ka ga ya maka gingirin ko ya dame ka, in kana hasbi Allah, Allah zai maka maganin sa. Ku duba duk mutan duniya, Allah ya ce da annabi, in dai sun juya maka baya, ce na hasbi Allah. Kuma lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wannan gagarumin wuta da aka hada aka wurga shi, Allah sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yana faɗin haka Allah ce muka ce da wutar, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke wuta, ga bawan mu nan, ki zamo sanyi, sanyin kuma na lafiya, na aminci akan wannan bawan Allah Annabi Ibrahim. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi masa gangan ko mutane, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aka ce fa ga mutane can fa kafirai sun maka gangan ko, wallahi ku kiyaye su, za su gaba da ku gaba ɗaya. Allah ce ku ce hasbunallahu. Duk abin da kaga ya dame ka, kana hasbunallahu da salatin annabi, wallahi Allah zai maka magani. Duk wani abu da kaga yayi maka gingirin, kana hasbiyallahu wa ni'mal wakil, wallahi zaka ga Allah ya maka da shi tamkar karmami. Duk matsala wallahi sai ka sha, sai abin nan ɗinta. Wallahi tallahi na taɓa shiga wani yanayi da na ce hasbi, na dinga hasbi Allah wa ni'mal wakil, wallahi ni ban san ma yadda aka yi na fita ba. A inda za ka hasbi Allah wa ni'mal wakil da kyakkyawan niyya da kudinta Allah, miƙa Allah gaba ɗaya lamarinka, wallahi za ka ga abin mamaki. Ba ruwan kama da kowa, ba wani ka je ka zuwa gun wani, kai shi Allah fa ya fi so kai tsaye ku yi magana da shi. Fa za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya samu dace. Alaihi tawakkaltu, ko gare shi Allah kaɗai nake wakala. Me tawakkali? Wa zai ga mana me tawakkali? Sai mu rufe. Wai me tawakkali ga Allah? Ina ba kenan wannan mai da lamari ga Allah. Menene tawakkali ga Allah? Ya ake tawakkali ga Allah? Sakankancewa da miƙa wasu al'amara da ragowa. Tawaru kenan. Abin da ake cewa tawakkali huwa al-i'timadu ala Allah. Huwa al-i'timadu ala Allah ta'ala fi jalbil manafi'i wa daf'il madari ma fi'il asbabin nafi'a. Abin da ake cewa tawakkali, ka wakkala, ka jingina ga Allah wajen kaɗai shi zai baka, kaɗai shi zai iya kare hana ka, kaɗai shi zai amfanar da kai, kaɗai shi zai iya kare ka, sannan kuma ka yi sababin da aka yi, abin da aka ce ka bi na sababi. Ma'ana Allah shi ke azurtawa, to ka shiga harka ko kasuwanci ko wani abu da ka yi harka, ba za ka je ka kwanta ba. Dan ka ce Allah yake azurta shi ne, ka kwanta, to ba kai tawakkali. Kana sana'arka ko kana harkarka ko kana aikinka, kana wakala ga Allah, ka dogara ga Allah, to wannan shine tawakkali. Ka san cewa shi zai baka, shi zai hana ka. Allah ya sa mu dace. Abinda ya zama mun yi daidai, Allah ka yarda da shi. Wannan muka yi kuskure, Allah dan rahmarka ka yafe mana. Muna fata Allah subhanahu wataala ya bayani ne.
Wannan gashi nan dai na rubuta. Wasu bayan Allah tun lokacin da ake neman zakar nan sun ba da samun masara buhu 8 da waken suya kwano. Sai abin da aka samu a nan wajen tafsiri da yamma daga ranar farko zuwa jiya 8,722. Jimlar kuɗin mu 112,722. Masu buƙatar ba da tallafi ta akawun ga akawun ɗin wancan wajen sai.
Akwai lokacin da tun baya aka yi magana tallafi, a kawo tallafi ga kwamitin marayu. An samu a wancan lokaci kamar da kaka kenan za a ce an sami masara buhu 3 da waken suya kwano 10. Sannan daga lokacin da aka fara tafsiri zuwa yau kwana a yau dai an samu a wannan gurin tafsirin a kwamitin marayu an samu 8,725. Saboda haka jimlar abin da ake da su yanzu, ake da shi yanzu a asusun marayu 112,725. Sannan kuma masu neman akawun don turawa kwamitin marayu ga akawun ɗin nan na Malam Shehu 806363542 4035. Ofe ne Shehu Muhammad Tudun Wada. Shehu Muhammad Alai Shehu Malamin Gona mai son abin nan 8036354035 Ofe Alai Shehu Muhammad Tudun Wada wanda yake gani zai tura ta account kenan. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah subhanahu wataala ka taimake mu, Allah ka samu abin da muke yi ya zama yardaje gare ka, karɓaɓɓe gare ka. Birahmatuka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.